اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. رضيت بالله ربا ومحمد نبيا وبالإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. المحنة jarabawa. San kowa akwai irin jaraba da Allah yake masa. Mumini ba zai gushe ba dai cikin jarabawar Allah. Wata ta shafi jikinka, wata shafi dukiyarka, wata shafi yanayinka, kowa da irin jaraba da Allah yake masa. Ba za mu fita daga cikin jaraba ba sai mun koma ga Allah. Shi yasa yake cewa wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, wala mablaga ilmina, wala ila nari masiran. Kuma a cikin addu'an da muke a kunutin wutri muna cewa Allahumma hdini fi man hadaita, wa tawallani fi man, wa barik li fi ma, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, inna la yuzillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Al-mihnatu, jarabawa da ta shafi Imam Malik. Qala Muhammad bin Jarir: kana Malikun qad duriba bis-siyat. Sai da aka zane Imam Malik da bulala. Ka suranta malami a zo da shi tsakiyar kasuwa a zabga masa, a masa, a zane shi. Na'am. Waqti liba fi sababi zalika, amma me ya jawo aka dinga tsula Imam Malik bulala? Fa haddathani al-Abbas bin al-Walid, haddathana ibn Zakwan an Marwan ad-Dadari anna Aba Ja'far naha Malikan an al-hadis laysa ala mustakrahin talaqun. An hana Imamu Malik ya dinga karantar da wannan hadisin, ashe jarabawa akan karatu ce. Laysa ala mustakrahin talaqun, wanda aka tilase shi yayi saki, sakin bai ba. Matarka ce ta ci kwalarka, dan kaza kazan ka sai ka sake ni, in baka sake ni ba billahi sai na buga maka ihu duk garin an taro a kanka, ba za ka sake ni ba, ka ga dan kaza kaza, sai ka ce to na sake ki. To wannan sakin bai ba, saboda sakin ba a yi shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma amincewa a yi sakin ba. Tilasta ka aka kai sakin, babu niyya. Ko ne maka barazana, kai billahi lazi in baka saki matarka ba sai na kashe ka, kuma ga da gaske yake, kace to na sake ta, to bata saku ba. Kamar yadda wanda ya takura ka ka faɗi kalmar kafirci, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Arna suka tare ka suka ce sai ka zagi Allah ko annabi ko musulunci za a ƙyale ka, in ba ka ba za a kashe ka. Sai ka faɗa abin da suke so su faɗa, ka ce to ku faɗi irin abin da kuke so in faɗa, suka faɗa ka faɗa. To wannan bai fitar da kai daga musulunci ba, saboda ba akan ikon ka kai ba. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhi ghadabun min Allah. Sai wanda ya yadda da abin, zuciyarsa ta kamshi abin, ya faɗa daga zuci. Inna Allah rafa an ummati al khata wan nisyan wa mastukrihu alai, wa mastukrihu alai. To wannan hadisi sai ya zama jarabawa ga 'yan siyasa, dama su ne abokan rigima malamai. Sai 'yan siyasar zamanin suka ce to wannan hadisi na Malik yana barazana ga zaɓen da aka yi mana, domin zaɓen da aka yi mana ba zaɓe ne na gamsuwa ba, mutane sun zaɓe mu ne bisa mun musu barazana. To idan ya ci gaba da zartar da wani hadisi har ya zauna a zukatan mutane, za su dinga ƙiyasta wannan hadisin da zaɓen da suka yi mana, cewa yadda bai zama saki ya faru ga wanda aka yi masa dole ba, to wanda aka yi masa zaɓen dole shi ma zaɓen bai yi ba. Kun gane? Yau aka tilasta ka kai zaɓe, to zaɓen wannan bai halatta wannan shugaban ba, halaccinsa bai tabbata ba, domin ba a ba mutane 'yanci su zaɓi wanda suke so ba, wanda suka zaɓa ba shine ya hau ba. Da haka duk mintinsa ɗaya a cikin shugabancin da yake yi haramun yake ci, saboda ba shi jama'a suka zaɓa ba. To sai suka juya wannan hadisi suka ce wa Imamu Malik ya daina fatawa da wannan hadisi domin zai shafi kujerarsu ta siyasa. Kuma Imam Malik ya ce to ai hadisi ba ni na faɗa ba, kuma fatawa ba tawa bace, ta Abdullahi dan Abbas ce.
Laysa ala mustakrahin at-talaq. In aka maka dole ka saki mata ka bata saku ba. Sai suka ce to in an tilasta maka kayi zaɓe ma bai zaɓu ba. Kaga ai gudun da muke yi, 'yan siyasa abokan adawanmu za su yi amfani da wannan hadisin naka su rushe shugabancinmu da zaɓen da aka yi mana. Bai a da ake, kun san da ba ƙuri'a ake jefa ba, shugaba ne zai zo ya zauna a kujera sai a yi layi, sai ku dinga bashi hannu kuna gaisawa. To wannan kai haka ɗin nan, to in ka je ka saba sai an kashe ka, saboda kayi cappa, kayi bai'a, kamar ka jefa masa ƙuri'a ne ka amince. Zai zauna a kujera ka zo a yi ta gaisa da shi, malamai su zo, masu kuɗi su zo, shugabanni su zo, ana ta karɓar bai'a. Mu ma nan ɗin ana yi, ai bayan shugaba shiga ofis ai ana ta zuwa ai ta kai caffa, ko sarki aka zaɓa ko gwamna ko ciyaman ko shugaban ƙasa, za a ta kawo caffa ta amincewa da shugabancinsa. Yan adawa kuma su koma gefe ce su yadda ba. To kun ji dalilin da yasa aka zane Malik. Thumma dassa alaihi man yas'aluhu. Da aka ja kunna Imam Malik ya daina ba da fatawa da wannan hadisi, sai aka ji shiru, ashe fatawa ce ba a yi masa ba. Sai suka ce kai, a je a tambaye shi, a ji in ya ba da fatawa da hadisin, sai kuma a azabtar da shi. Sai aka turo wani mutum ya zo ya shigo yana ta haki, ya shek, na da tambaya. Ce me tambaya ka? Matata tana da ƙani, ƙanin yana shan giya, ya je ya shawo giya ya bugu, sai ya taho gidana, da ya zo sai ya ci kwalata ya ɗau maƙoshina, ya ce in ban saki ‘yan uwarsa ba sai ya kashe ni. To shine da na ji maƙura kuma gashi a buge, sai na sake ta, ta saku. Dama yana rikodin irin na da, kunnuwansu suna ji. Imam Malik ya ce je ka mai da matarka bata saku ba. Sai aka je aka gaya wa gwamnan Madina cewa Imam Malik fa yana kan fata wannan tasa. Sai ce a je a wulaƙanta shi, ba yana takama da almajirai da ɗaukaka ba ne, mu je mu wulaƙanta shi. Ana karatu sai ga zabaniya sun shigo cikin makaranta, suka yi baldal littattafan, suka kori almajiran, suka kama Imam Malik suka yi waje da shi. Aka tuje rawanin, aka je tsakiyar kasuwa. Ce wannan ba shine yake cewa wani shek shek shek, kuna wani ziga shek shek. Aka ce kwanta a nan, ya kwanta. Aka ce a zane shi. A nan ne aka ashe an ta dukan hannunsa na, sai hannun daga na ya daina aiki. Imam Malik yana karantarwa sai ya ɗauki wannan hannun ya da shi nan, sai ya ɗauki wannan da wannan sai ya mayan nan. Kuma daga nan ya daina riƙe fitsari. Duk sanda zai zo makaranta sai an masa ƙunzugu, saboda fitsari yana kecewa a kowane lokaci ya fito. Kun jaraba da ta samu Malik. Thumma dassa alaihi man yas'alu, sannan ya turo a ɓoye wanda zai zo ya tambaye shi. Fa dasa bihi ala ru'usin nas. Imam Malik ya fatawa da hadisin, fadriba bisiyat, shine aka zo aka zane shi da bulala. Yau ina masu mulki? Ita kujerar mulki in kai ta matsawa, kai ta matsawa, sai ka tafi. Yanzu gashi an ban musu mummunan yabo, mummunan ambato. Wa haddathana al-Abbas haddathana Ibrahim bin Hammadin annahu kana yanzuru ila Malik, shi ya kasance yana kallon Malik, idza uqima min majalisihi, idan an tashe shi daga wurin zamansa, hamala yadahu bil ukhra, sai ya ɗauki hannunsa ɗaya ya riƙe ɗayan da ɗayan, wannan ɗayan ya daina aiki. Daga dane ma aka ce Imam Malik yana yin sadalu, saboda hannayen da an zane su sun daina aiki. Almajiransa suka ga bai ɗora hannu a ƙirji ba, ashe duka, ku ba duka kuka ci ba, shi dama yana ɗorawa, da aka karya hannun sai kuma ya daina ɗorawa. Sai suka ce Imam Malik sadalu yake. Shi ko bai rawaito ai sadalu ba duk a littattafansa da hadisi isnadi. Sai dai za mu ji hadisin can gaba da ya ce annabawa gaba ɗaya suna ɗora hannunsu a ƙirjin za su yi sallah. Ibn Sa'adin ya ce haddasana al-Waqidi qala lamma du'iya Malikun, lokacin da aka kira Imamu Malik wa shuwira, ake yin shawara da shi, wasu mi'a minhu, sarakuna suke zuwa har gidansa suke karɓa hadisi, wa qubila qawluhu, duk abin da ya faɗa kuma ana aiki da shi, husida, ga inda matsalar take, sai malamai suka shiga rigima da shi.
Kun san aka ce da shaidan ya ɗauko hassada sai ba malamai. Da ɗauko hassada sai ba malamai. Su malamai ko babban ciwon malamai hassada. Ba za ka faɗi darajar ɗan uwanka ko abokin aikinka ba. So kake yi ma ka ji wata kasawarsa, ya saba wata matsala ta nahawu, sai ce ashe bai iya ma nahawu ba. Ko ya ja wani hadisi da ifi, ko kuma ya ja shi ce ai ba da ilimin hadisi, ko ba ƙwararre ba ne a tajawidi, makharijul huruf ɗinsa ba baya fita daidai. Ko fa duk duniya ba wanda ya iya duk fannin duniya ba wanda ya iya shi. Za ku ji a nan gaba abin da al-Imam Zahabi zai gaya mana cewa wani malamin sai kaga ya iya komai banda nahawu, wani ya iya komai banda lissafi, wani ya iya komai banda rabon gado, wani ya iya komai banda karatun Qur'ani, wani ya iya, sai ce babu cikakke sai Allah sai manzansa. Sai ce a in kuma ka iya wannan din sai ya nemo wanda baka iya ba. Ce a wannan akwai karatu sai dai girman kai. Ce a ai malami ne, malami ne ya kai malami, sai dai bai da tsafta. Ko ya yabe ka sai ya kawo wata kalma da za ta kushe. In ya ji karatun ya yi, a akwai karatu kwandon karatu, amma matsalarsa ɗaya, yana da fushi ko yana da faɗa ko bai da kyauta ko ba shi da kamun kai. Ta ƙara rawu ya ce don malanta ya kai malanta amma ba shi da kamun kai. To gobe malanta kan ba kamun kai mai amfaninta? Aka ce me za ka ce game da malam wane? Shi ƙala rawu ya ce a ai wannan malami ne, duk inda ake malami ya kai, matsalarsa ba shi da kamun kai. To da malamai suka ga an sa Imam Malik a gaba, komai a ce Malik, komai a ce ita kanta mu waɗannan fa ba Imam Malik ya yi ta, wasu malamai su ma suka yi wa muwaɗa. Ko a ce a hadisa haddasana haddasana ne ba mu da shi, sai shiga ɗaki ya tattara haddasana sai ya sa muwaɗa, muwaɗawa ne, muwaɗawa ne. Sai aka ce Imam Malik yanzu duk gari kowa ya yi muwaɗa, duk manyan malamai abokan karatunka sun yi muwaɗa, su ma sun ga muwaɗa ka ta yi suna, to yanzu za a butar da taka. Akwai muwaɗa malam Juraiju, muwaɗa waye, muwaɗa waye. Sai Imam Malik ya yi dariya, sai ya ce na Allah ne zai wanzu, basu kowa ya je ta yi, wanda aka yi dan Allah shi zai wanzu. Yanzu in banda ma a tarihi ya san akwai wata muwaɗa muwaɗa duk ta zube a hanya. So dama ba da kyakkyawan niyya aka yi ta ba, an yi ta ne dan gasa, dan faɗa da malamai, dan hassada, sai Allah ya shafe mata albarka ta ɓata. Ita ko ta Malik gashi har yau ana karanta ta, ana ma fassara ta. To kun ga alhamdulillah. Ce wa baghawhu bi kulli shay'in, suka zalunci Imam Malik da komai. Falamma waliya Ja'far bin Sulaiman al-Madina, shi wannan Ja'far bin Sulaiman din dama baya son Malik, to sai aka bashi gwamnan Madina. Sa'au bihi ilai, sai suka kai ƙararsa. Wa kassaru alaihi inda suka dinga yawan kullun aka je sai an soke Imam Malik, baya zuwa yana gaisuwa, baya maka addu'a wajen karatu, baya kaza, sai da aka cika zuciyar gwamnan da fada da Malik. Wa qalu la yara aymana bai'atikum hazihi bi shay'in, wannan rantsuwar da ake ma a rantsar da mutum cewa ya bi ku, ya ce duk ba ta da amfani. Wa huwa ya'khudhu bi hadisin, yana riko da wani hadisi an Thabit bin al-Hanafi fi talaqil mukrahi, cikin sakin wanda aka wa tilas, annahu la yajuzu indahu, baya halatta a gurinsa. Qala fagadiba Ja'farun, sai da suka je suka zugo gwamna, suka fusato gwamna, ya fushi da Malik. Fada abi Malikin, ya ce a kira masa shi. Fataja alaihi wa rufi'a ilai anhu, ya kafa masa hujja da abin da aka kawo masa na cewa Imam Malik yana ƙoƙarin haddasa fitina da kuma sa a yi musu tawaye. Fa amara bi tajridihi, ya ce a tube shi, aka tube masa riga daga shi sai bantai. Wa darbihi bisiyad, ya ce a zane shi da bulala, mu ga wa ya daure masa gindi. Wa jubizat yaduhu, daga nan ne hannunsa ta kambale ta shanye. Hattan khala'at min katifi, hannan gurin ya zama reto yake yi, sai da aka je aka gyara aka komar da nan ɗin, gwiwan nan ta cire, Aka mai da ita kuma hannun bai ci gaba da aiki ba. Wartikiba minhu amrun azimun, aka yi masa wulakanci mai girma. Fa wallahi ma zal malikun ba'du fi rifi'atin wa uluwin, amma kuma wannan sai ya ƙara Imam Malik ɗaukaka da daraja. Allahu akbar. Masu tausaya masa, shi ma kansa shugaban ƙasan da ya ji abin da gwamnan ya yi, kuma ya ga abin bai nasara ba, ana ta kuma faɗa, ana ta tsine musu. Kuma Imam Malik ya ce ka kowa ya komai, kowa ya tashi, almajirai ku tafi gida, in dai ni aka wa ku ce komai, kowa ya shiru. Sai jama'a suka dinga la'antar gwamnatin, suka dinga la'antar gwamnatin. Sai shugaban ƙasan ya turo ya cire gwamnan, ya ce Imam Malik, za a kawo gwamnan kai masa bulalar da ya maka. Sai Imam Malik ya dariya, ce ai ba ina nake da lokacin da wani zai dake ni rama, ina nake da wannan lokacin. Baka yafe bai? Ce a tun lokacin da yake duka na na yafe. Kawai jaraba ce daga Allah kawai. Shi an jarabce shi da ni, an jarabce shi da shi. Shi yayi nasa, ni kuma sai ne nawa. Shi ya zalunce ni, ni kuma na bar shi da Allah. Shikenan, ci gaba da karatu. Qultu, to ga Imam Zahabi zai ta'aliki, hadha samaratul mihnatil mahmuda, wannan shine sakamakon jarabawa wacce take a bayyabo, annaha tarfa'ul abda indal mu'minin, tana daga darajar mutum a tsakanin muminai, bi kulli halin, ta kowane hali. Fahiya bi kasabat aidina, abin da hannunmu ya aikata mana ne. Wa ya'fullahu an kasir, Allah yana yafi da yawa. Man yuridillahu bi khairan yusib minhu, wanda Allah yake nufinsa da alheri zai ta ganin jarabawa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallama kullu qada'il mu'mini khairul lahu, duk hukuncin da Allah ya mu'mini alheri ne. Qala ta'ala wa lanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina, lalle sai mun jarabta ku mun gane masu jihadi a cikin ku da masu haƙuri. Suratu Muhammad aya ta 31. Wa anzala ta'ala fi waqa'ati Uhud, haka da aka samu jarabawa a yaƙin Uhudu, sai Allah ya saukar da awalam ma asabarkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna haza qul huwa min inda anfusikum. Lokacin da musifa ta same ku kace waya aka yi haka ne, kwatankwace irin wannan biya same mu, ya aka yi haka ne? Allah ya ce daga gurin ku ne. Ali Imran 165. Wa ma asabakum musibatun fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abin da ya same ku na musifa sakamakon abin da hannunku suka tattala ne, kuma Allah yana yafa da yawa. Fal mu'minu idan tuhina sabara, shi muminin aka jarabce shi yakan yi haƙuri, wata aza sai ya ɗauki wa'azi, wasta gafara ya nemi gafara. Walam yatashagal, ba zai tsaya yana shagala ba, bi zami manin taqawa minhu, ta hanyar ya faɗa da wanda ya zalunce shi. Fallahu hakamun muqsitu, Allah mai hukunci ne ko mai adalci. Summa yahmadullah ala salamati dini, sanai ya gode ma Allah bisa kuɓuta addininsa. Wa ya'lamu, kuma ya san anna uqubata duniya, cewa jarabawa duniya ko azabar duniya a hawanu ita ce mafi sauƙi, wa khairul lahu, kuma tafi masa alheri. Sai mu tsaya nan. Da kun ga al-Imam Zahabi ya ba mu cikakken bayani ko takaitacce dangane ga abin da ya jawo aka daki Imam Malik. Allah ya saka masa. Wani ya ce Allah mai da malam gida lafiya, tambaya ta ita ce ni ce na yi yaji na tafi gidanmu. A yanzu ana yaji? Bayan kamar watanni 2 sai na yi niyyar komawa gidan mijina. Da na sanar da shi cewa zan koma sai ya ce ai tun lokacin da na yi yaji ya sake ni, amma saƙon sakin ne bai riske ni ba sai yanzu. To malam, yaushe zan fara ƙirga iddata? Daga lokacin da ya ce ya sake ni, wato lokacin da na yi yaji, ko kuma yanzu da saƙon ya riske ni? Lokacin da ya sake ki daga nan zaki fara. Da haka yanzu in kin yi wata 2, kin yi jini 2 saura ɗaya, in ma kin gama jinin ki 3 shikenan. Date ɗin da takardar take kunshe da ita za a yi amfani. Da ya sake ki tun lokacin da saki ya faru, ai sababin yin idda shine saki, kamar sababin takaba ne mutuwa. Mace ce bata san mijinta ya mutu ba sai bayan kwana 130, sai kuma labari ya zo mata cewa mijinki ya mutu, sai ta yi aure kawai, ta gama, ba sai ta kuma yin wani sabon kwana 100. Aka ce mijinki, ta ce tun yaushe? Aka ce yau wata 4 da kwana 10. Shikenan. Ashe bata san cewa ita Sakakkiya ba, wato mijinta ya mutu, domin mutuwar mijin shine dalilin shigar na'am takaba, kamar yadda dalilin yin idda shine sakin aure. Kaga ba lokacin da labari ya zo za a amfani da shi ba, lokacin da aka yi sakin, date ɗin za a amfani da shi. So ma ta yi jini uku shikenan sai ta yi aure, ta gama idda ba bata sani ba. To wannan shine bayanin da malamai suka yi. Menene hukuncin wanda ya yi shirka daga baya ya tuba? Shikenan, dama Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In kai shirka ka tuba, to ai duk ma wanda ka gani a musulunci ai shirka suka yi suka tuba. Su Abubakar, su Umar, su duk ba annabi ya same su suna bautar gumaka suka tuba ba? Ai shine in ka tuba shikenan, ka mutu kana yi shine Allah ba zai yafe maka ba bayan ka samu wa'azi. Malam ya zama ya sai liman ya ce
Dinga rubutu mai kyau ana ba da abubuwa suna ba.
ai shine malam ya zamana sai liman ya ce Allahu akbar
Maganar da kai cewa idan mutum ya
sannan za ka ɗago.
Idan liman ya ɗago daga ruku'u, to mutum wannan sallar ta kuɓuce mishi. To shine ke tambaya, sai liman ya ce Allahu akbar sannan raka'a ta kuɓuce maka?
Ai ba Allahu akbar yake cewa ban zai ɗago.
Saboda akwai
In liman zai ɗago ya ba Allahu akbar yake cewa.
Daga ruku'u.
Sami Allahu liman hamida. Ka zo za ka kai hannunka bai taɓa gwiwa ba, sai liman ka ji ya ce sami Allahu liman, kaga ba ku haɗu da shi a can ba kenan. Amma sai da ka ɗora hannunka ka ce subhanallah, shi kuma ce sami Allahu liman hamida, kaga ka same shi, kun haɗu a ina? Kun haɗu a ruku'u. Amma kana shiga yana fitowa, kaga wannan duk da ka yi ruku'un amma ba tare da liman kai ba. Shi kuma so ake ka samu liman bai ɗago daga ruku'u ba, ka same shi a tsaye, ko ka same shi ya tafi ruku'u, ko ka same shi yana cikin ruku'u. Amma in sai bayan ya ɗago sannan kai naka, to wannan raka'a ka cire ta daga lissafi. Duk da ka ɗora hannunka akan gwiwa, amma lokacin shi kuma liman ya ɗauke nasa hannun daga kan tasa gwiwar ya ɗago, to kaga ba ku haɗu a nan ba. Sai ka cire wannan raka'ar. In an yi sallama sai ka sa wannan raka'a cikin raka'o'in da baka samu ba, sai ka yi sabuwa. Wannan ta zama wurgaggiya. To abin da za ka yi kenan.
Ba da lada.
To masha Allah. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika,